Firaministan riƙon ƙwarya da ke bayani a taron manema labaran da ya kira ya fara da musanta kalaman da shugaba Macron na Faransa ya yi wa sojojin Nijar da ya ce sun ƙauracewa fagen daga don mai da hankali akan maganar riƙe madafun iko. Ali Muhammad Lamine Zeine ya ce dakarun ƙasar sun ƙara jan ɗamara a ci gaba da yaƙi da ta'addanci. Ya ƙara da cewa gwamnatin riƙon ƙwarya ta tarar da biliyan ko kuma miliyar 2,200 na sefa na bashin da shuɗaɗɗiyar gwamnatin Nijar ta ci, daga cikinsu miliyar 3,200 daga ƙasashen waje. Abinda ke nufin bashi ya yi wa ƙasar katutu.
Tilas ai sai an koma an zamna da wanda suka ba da bashin. A tattauna a ga yadda za a yaye, za a ture a 'yan ƙasa, abun ya yi yawa.
Sai dai duk da haka, a cewarsa sun biya albashin ma'aikata da jami'an tsaro na watannin Yuli da Agustan 2023 daga kuɗaɗen da suka samar a nan cikin gida daga lokacin da suka karɓi madafun iko kawo ƙarshen watan jiya.
Duk inda lanho ya cancanta a biya shi da kuɗaɗen gwamnati, da inda ake sa su hanya ba ta kirki ba, duk mun ce a dawo a tattara kuɗaɗen al'umma, a biya bashi da shi, a biya albashi, a biya a sayi magunguna, a biya alawus na 'yan makaranta, kuma duk abin da ya cancanta a yi na tsaron ƙasa muna yin shi da shi.
A cewarsa sun dukufa da ɗaukan matakan da za su taimaka ɗaliban firamare da na sakandare da na jami'o'i komawa azuzuwansu a sabuwar shekarar karatun da ke shirin kamawa a watan gobe da dai sauran bukatun al'umma. Ali Muhammad Lamine Zeine ya ce sun kaddamar da yunkurin ganin an cire wa Nijar dukkan takunkumin da ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta kakaba wa ƙasar.
Saboda duk irin sharuɗan da aka ɗora mana mun cika su. Na farko shine mu nuna hamzarinmu na tattaunawa tsakankaninmu. Ai kun ga sun zo mun zama da su. Na biyu shine a ba su hanyar su ga tsohon shugaban ƙasa. Ai kun ga ni ma na raka su. Na uku shine a ba da wa'adin da wannan gwamnati na rikon ƙarya zai yi, shi ma an nuna musu taro ne na al'ummar ƙasa, shine zai ƙayyade abin da muka ce kada ya wuce shekara 3.
Haka kuma ya jaddada cewa a shirye ƙasar take ta mai da martani ga dukkan wani yunkurin amfani da ƙarfin soja.
ECOWAS muna son su gane wannan neman kawo hari da suke so su yi, mutane a shirye muke, kuma mun san ba su ba ne ba, akwai wanda yake tura su. Mai tura sun idan yana jin ya isa ya fito hili ya huɗu, a shirye muke.
Batun hukunta masu laifuka, wato masu cin hanci da mahandama, na cikin abubuwan da firaministan ya taɓo a ganawarsa ta farko da manema labarai.